يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai komai mai kowa mai yin inda ya so a inda ya so. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ali sunana Tijjani Ibrahim Kura, Galadiman Kura, wanda mai girma ɗan darman ya naɗa ni. Kuma yanzu zan yi wannan bayani ne bisa umarnin wakilin ɗan darman, kamar yadda ya zo ce mu zo ga baƙi sun zo suna da wata buƙata musamman saboda watan azumi, wata mai girma. A kamar yadda ka sani dama shi ita masarautar Kano da hakimanta da dagatai da masu unguwanni kullum abin da suke ta ƙoƙari su yi su faɗakar da al'umma bisa sharuɗa na addinin musulunci. To shi watan azumi yana cikin shika-shikan musulunci ko kuma garkuwoyi, wato pillars na musulunci. Saboda haka a gun musulmi na ƙwarai watan azumi na da muhimmanci ƙwarai da gaske. Domin an yi ta bayani a kansa, malamai suna gaya al'umma tintintini har kuma zo yanzu aka samu faɗaɗa na kafafen watsa labarai. Kuma malamanmu na Kano, Allah ya saka musu da alheri, kullum suna ta wa'azi akan musamman a watan azumi don mutane su mai da hankali, saboda wata ne mai girma kuma Allah yana yin ta baya bayansa a cikinsa da yawa wanda ba za ka iya lissafa baya bayan azumi ba. Saboda haka a taƙaice dai muna kira ga mutane kamar da sarakunan mu suka saba kira cewa watan nan in ya zo wata ne na ibada, kuma ba buƙata ake kawai a cikin azumi a ibada ba. Abin duk abubuwan da aka koya a watan azumi to koyi ake yi da idan ma bayan azumin a ci gaba da yin wannan abin da aka yi azumin, a ɗora kar mutane su ɗauka sai a watan azumi shine kaɗai watan ibada. Wata ne wanda yake faɗakarwa, wata ne wanda malamai suke faɗan abubuwa muhimmai a cikinsu. Kowane watanni na watan da Allah ya yi su suna da muhimmanci, kuma ba so ake sai a watan azumi kawai ko mutane ko matasa za su tsaya su ta addini, bayan azumi ya wuce shikenan kuma kowa ya koma inda ya fito ba. To so ake idan mutum ya fara ibada nan a azumi, wata mai alfarma, to ya ɗora ya ci gaba, ya zama duk lokacin da aka zo aka neme shi akan ibada za a tara ina nan a tsaye. Watan azumi ne kawai ƙara don ƙara ziga shi ya wani abu. Saboda haka muna kira ga mutane kamar yadda sarakunanmu da malamanmu suka saba yi cewa yara matasa da dattawa da ragowar al'ummar musulmi su tsaya tsayin daka su ga cewa sun amfani ko sun ribaci wannan wata mai alfarma na azumi. A tsaya tsayin daka a yi addu'o'i, a bautawa Allah, a yi istighfari, a yi salatin annabi, a duk abin da zai zama wato mai amfani gare mu ga ƙasa baki ɗaya ba a yi. Saboda haka a watan nan ba wata ne na wasa ba, wata ko da ke kowane wata ake, amma dai wannan watan kowa ya fito ya jajirce, zama ba dare ba rana ba da lokacin da zai huta ba ina zikiri ko ina sallah ko ina zikiri ba. Haka matasan mu kullum abin da muke so ku yi shine a tsaya tsayin daka ƙwarai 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 da gaske a bauta Allah, a nemi kowane rabo na duniya da lahira a wajen Allah. Allah ba abin da bai da shi, kuma shine mai yin komai a inda ya so, duk a yanda ya so. Ko duk addu'a karkai malamai sun gaya mana cewa ya ansa sai lokaci lokaci kawai yake jira ya zo ka ga wannan abu. Wani lokacin ka iya samun sa a duniyan nan, wani lokacin Allah iya biya maka buƙata nan take, wani sai ga 'ya'yanka, wani sai ga jikokinka, wani kuma sai a lahira za ka samu biyan buƙata. Amma dai Allah ya alƙawarin duk wanda ya roƙe shi ya amsa kuma zai biya masa buƙata. Kuma mu ba mu shakka wannan, kuma imanin ya tafi akan haka. Saboda haka muna da kyakkyawan zato Cikin yardar Allah, baya-bayan da Allah yake yi a watan azumi ba zai lissafa mana alheri, kuma ba zai ba wanda zai ce bai samu ba sai in bai nema ba. Wanda ya tashi nema, in Allah zai samu. Saboda kuma na kira maimakon mai girma ɗan darman cewa ya kamata kowa ya tsaya ya jajirce akan wannan wata na azumi. Wannan shine ni abin da zan faɗa.
يا لا له يا لا لالي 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 يا لا له.